Suna da matsayi.
Sunana Sani Dada, shugaban kasuwar hada-hadar kuɗaɗen ƙasashen waje da take nan Kano.
Me gaskiyar hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta kawo ziyara kasuwar ku ta Wafa a wannan rana?
Eh, wannan haka yake, amma ba su kaɗai ba ne. Gamayyar jami'an tsaro ne wanda suka haɗa da su da 'yan sanda da kwastam da kuma wasu jami'an da suke da farin kaya.
Shin me ya kawo su wannan kasuwa?
To, sun zo ne bisa ƙudurin da gwamnatin tarayya take da shi na tsaftace harkokin canji da kuma mutanen da suke badakala da waɗanda suke adana kuɗi ko kuma tada su farashin da ya wuce na gwamnatin tarayya da waɗanda suke gudanar da harkar canjin ba bisa ƙa'ida ba, ma'ana babu lasisi. Sun zo sun yi bincikensu kuma sun ɗauki mutanen da suke zargi sun tafi da su, kuma na san idan suka gama bincike wanda yake da laifi za su ba shi hukunci wanda shari'a ta tanada, wanda kuma ba shi da laifi mun san za su sake shi, kuma ba cewa suka yi mutane su rufe rumfunansu ba. Kurum dai ana so ba wanda zai yi wannan kasuwa sai wanda yake da lasisi kuma ya bi ka'idoji wanda gwamnati ta sa. A nan take ma mutane suka ci gaba da hurɗoɗinsu tun kafin su tafi, kuma an buɗe kasuwa an ci gaba da al'amura na yau da kullum.
Kamar mutane nawa suka tafi da su?
To, ina jin dai za su kai mutum 6 ko 7 haka cikin bincikensu, don akwai waɗanda suka kama ma kila wucewa suka zo yi, suka ce dai a bari in an je can suka yi bincike za su tace su tsefe wanda ba shi da laifi za su sake shi. To, bisa haka muka rabu da su.
Ina saƙon ciyaman na ƙarshe akan wannan batu?
To, saƙona na ƙarshe akan wannan batu, wannan aiki da gwamnati take ƙoƙarin tsaftace wannan sana'a muna jin daɗin shi, sannan kuma muna ba gwamnati shawara. Mu dai sana'ar mu ce, mun san irin dalolin da suke buƙata gwamnatin tarayya ta gani, mun yi imani babu su a cikin kasuwanmu. Idan za a shigo so 1000 ba za a samu wannan dalar ba. Amma shawarar mu a bi tsohon tsari na tsohon gwamnati a ce waɗanda za su fallasa whistle blower to za su samu irin wannan kuɗaɗe a cikin gidajen manya-manyan jami'ai da ake zargi da waɗannan abubuwan, kamar yadda aka samu a baya. Ta gani an samu har a ofishoshin gwamnati an ɓoye irin wannan daloli da tsofaffin jami'ai da suka riƙe mukamai manya suka tara irin wannan kuɗi na cin hanci da rashawa. To ina jin in suka ƙara faɗaɗawa za su samu a nan. Fatan mu dai Allah ya tsaftace mana wannan ƙasa ta mai albarka.
Allahumma amin. Kana nufin cewa kenan kuna da irin waɗannan rahotannin a wannan kasuwa?
A'a, ba su gare mu ba, aiki ne ta gwamnati. Ka san kowancan karan ai ba mu muka ba gwamnati rahoto ba. Ina ba da shawara ne kamar yadda muka ga an yi a baya, da ba ai ba da ba mu ba da shawara ba. Su kaga su suka ce duk wanda ya ga an yi ya fallasa. To ai kaga mu nan Kano da muke yi ma ina jin ba gidan wanda aka samu. Amma a rahotanni kaga an samu a ƙasa, an samu a tsofaffin gidajen wani wanda ya riƙe harkar NNPC, ga an samu a Lagos, duk an buga ka gani, kowa ya gani a jarida. To kaga ai gwamnati ce, kaga ba wanda suka fallasa sai ma 'yan uwansu. To kaga kenan in mutane suka je irin waɗannan sai a haɗa ƙarfi da ƙarfe a yaƙi cin hanci da rashawa da adana dala domin ta hauhawa.